Mai saurare, Assalamu alaikum. Shirin Duniyar Sadarwa ne kuke saurare daga nan gidan rediyon Vision FM Najeriya. Shirin da ke duba akan abubuwan da suka shafi fasahar sadarwa ta zamani da ma abubuwan da ke kai kawo a cikin shafukan sadarwa. Sunana Ukashat Ibrahim Wakili.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Idan mai saurare yana biye da mu a shirin da ya gabata, muna duba ne akan daftarin dokokin da hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Najeriya NITDA ta sanya wa kamfanonin shafukan sada zumunta na zamani. A wannan makon ma, Dr. Nasir Daniya, babban darakta a sashen kula da fasahar sadarwa ta zamani, zai ci gaba da yi mana bayani akan matsayin wannan daftari a yanzu da kuma abin da ake so a cimma nan gaba.
Wannan Code of Practice for Interactive Computer Service Platforms stroke Internet Intermediaries a Najeriya da NITDA ta fitar, ba wai an fitar da shi bane as doka zai fara aiki kai tsaye. Abinda ita hukumar ta NITDA ta faɗi shine ga jadawali na an fitar, draft ne, kamar abin da aka fitar na wucin gadi. Mutane masu amfani da waɗannan kafafen sadarwa na zamani, hukumomi na Najeriya, hukumomi na sa kai, ƙungiyoyi na sa kai, da duk 'yan ƙasa da waɗanda ba cikin ƙasa ba, da su waɗannan masu kamfunan su sa bakinsu, su sa hannu a gyara wannan draft. In aka gyara wannan draft, sannan za a ta yi a gyaggyara shi, a gyara tsare-tsare nashi, sannan ya zama doka. So yanzu wannan a matsayin da aka yi draft ne an kai, ana son input na 'yan Najeriya da kuma waɗanda aka amfani da social media, da waɗanda ba Najeriya ba suna amfani da social media 'yan Najeriya ne. So duka ana son kowa ya bada input. So wannan bai riga ya zama tantantacciyar doka ba, amma ba da daɗewa muna tsammani aka wannan input aka ba NITDA ta gyara, to ana tsammani ya zama doka ba tare da daɗewa ba, saboda ita hukumar doka ta ba ta dama ta yi regulating, ta yi tsare-tsare wanda za su kare mutunci da kuma haɓaka harkar kimiyyar sadarwa ta zamani a Najeriya.
To waɗanne abubuwa ne ya kamata masu amfani da shafukan sadarwar su yi taka tsantsan da su dangane da wannan daftari na doka?
To duk wanda ke amfani da waya, to ya tabbatar da tana da wani password ko passcode da yake amfani da. Don yanzu an wuce lokacin ka bar wayar ka buɗe bata da security. Da zaran wani ya ɗauki wayar ka, ya rubuta wani abu, ya yi post da wayarka, wayarka ita adda application ɗin Facebook ko Twitter. To in ya aika sako da shi, ya yi suka ga wani ko ya zagi ga wani ko ya ci zarafin wani, to kai da adda waya kai adda. Saboda haka mutane su yi hankali, duk wanda adda waya wadda bata da password shi ɗauki mataki ya sa mata password. Sa'an nan abu na biyu shine irin abubuwan ga na WhatsApp da sauransu da muka ta yi. In ka tafi ka yi sharing wani abu ga status update ɗinka, ka yi posting ka ce misali wani ma'aikacin gwamnati ko wani shugaba ko wani ɗan siyasa ya yi kaza bisa ga ƙarya, sai wani ya yi screenshot ɗin shi, ya zama na akwai lambar ka, akwai hotonka da yaka iya proving cewa gare ka yi screenshot. To screenshot ɗin nan naka na iya zama maka matsala, ko ba ga waɗannan kamfani na social media ba, mutumin da ma yawan nan screenshot ana iya amfani da evidence ne a ce a saka kotu ka samu matsala. Sannan muna da dokoki na Cyber Crimes Prevention and Prohibition Act 2015 waɗanda sun yi tanade-tanade waɗanda yana da sauƙi a kai mutum kotu kuma a kai shi gidan yari. Kuma daga cikin wannan kundin tsarin da akwai wanda tun shekara ta 2015 muke da shi, yau kusan shekara 7 kenan ake da shi, amma shekara 7 don kamin shugaba Jonathan ya ƙara mulki 2015 around May ya sa mai hannu. So an yi kusan shekara 7 akwai shi. Akwai hukunce-hukunce na laihin da zaka iya yi in ka shiga wayan mutum ba da izini ne ba, kana iya gidan yari. In ka buɗe wayan mutum ba da izini ba, kana da gidan yari. In mutum ya boya buɗe ka shiga ciki ka duba kaya ne, kana iya shiga gidan yari. Ana iya cin ka tara. Akwai laihuka waɗanda sun ka tanadi a kashe mutum in su kan al'amarin harkar telecommunication Najeriya. So shawarar da nika ba mutane shine duk masu amfani da manhajojin ga na zamani, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat da sauransu, to a yi hankali yanzu sai an yi taka tsantsan. Duk abin da za ka posting, ka tabbatar da ka san abin da kaka iya kare kanka.
Dama dai Hausawa na cewa idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Mai saurare, shirin Duniyar Sadarwa ne ake saurare daga nan Vision FM Radio. Wani abu kuma da ke tada ƙura a cikin shafukan sada zumunta shine yadda wani matashi da ke yaudarar mutane a matsayin mace ya faɗa komar jami'an tsaro.
Matashin mai suna Musa Lirwanu Maji ya ƙirƙiri wani shafi da sunan tsohuwar budurwarsa mai suna Zahra Mansur. Wannan shafin dai ya yi suna tare da mabiya 30,000 da ɗori. Ga abin da matashin ya shaida wa rundunar 'yan sandan jihar Kano bayan sun damƙe shi.
Ina amfani da kafar social media ta Facebook da sunan wata mai suna Zara Mansur. Na yaudari mutane, sun turo mun kuɗi da sunanta a matsayin ita. Murya ina using, idan za a yi magana ina using Magic Voice na waya. Sannan kuma a yawanci dama waɗannan abin ya faru tsakanina da su, irin sun nemi akan za mu yi magana ne akan na je na same su.
A yi mai kenan?
Akan na je na same suna so mu haɗu, to sai su turo, sai su ce za su turo kuɗi. Wani ya turo 206,000, sai wanda ya turo 10,000, sai wani shi ma 10,000. Eh, ba wani dabaru ba ne. Ko shi na wanda ya turo 206,000 ya nemi akan shi ya fara min ma magana akan yana so na je na same shi a wata ƙasa da zai je ziyara. Shine a ta Facebook account ɗin ya yi mun magana. Sai ya ce zan je in same shi a ƙasar, saboda haka ya turo kuɗin ticket.
To ita ma dai wadda ake amfani da suna da bayanan nata, Zahra Mansur, ta ce ta ɗauki darasi.
Kwanakin baya kawai sai na ji ana cewa ana amfani da irin account ɗina, an buɗe Facebook da account ɗina, mutane sai su mun magana su ce, "Zara Mansur, kina comment a BBC Hausa, kina yin menene?" Abin yana damuna, sai na faɗa mamana. Na ce, "Kin ji abin da ake faɗa?" Na faɗa sister na. Gaskiya ban kawai 'yan sanda rahoto ba, videos dai nake yi ina ɗora ina ba ni bace ba, ba ni bace ba, saboda ko da yaushe sai a zo a ce mai ai ni ce, ni ce. Wani ma akwai san ɗin da na je Barakat saboda ina business na snacks, sai ya fito a wani store ne Baraka, sai yake min magana, "Ke Zara Mansur, ke Zara Mansur." Sai na ce, "Menene?" Sai ta ce, "Ina chatting da ke ɗin ke, sai ana chatting da ke har mu'amala ta haɗa mutu, ina kuɗi na tura miki?" Na ce zan siya abu a wurin ki. Sai na ce, "Wallahi malam, ban san ka ba, ba ni bace ba."
Sannan batun 'yan mata da 'yan samari, babbar waya kanta sukan barar da gari, su dai kawai chatting shi suke mafari, shi ne yake kai su cikin jakar magori. A kama labari sun barar da jari, duk anan media ban ji kun musa ba. Social media duniyar matasa.
To masu saurare, duka duka a nan kuma zan yi sallama da ku a cikin wannan shirin na duniyar sadarwa. Ukashat Ibrahim Wakili ke cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.